Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi ta tabbatar da cewa za a gudanar da zaman tsiye, wato irin zaman da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara a Kano, za a irin wannan zama da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz a kan maganganun da ya yi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya tabbatar da duniya cewa shi baya neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin ya bayyana haka a cikin karatunsa. Dr. Idris Abdulaziz dai ya yi wannan kalamai ne a karatun da yake gudanarwa a watan Ramadana da ke Dutsen Tanshi a birnin Bauchi. Bayan ya gudanar da wannan kalamai a wajen tafsirin nasa ne malaman addinin Musulunci suka yi ta maganganu, suka dinga yin radde-radde, suna nuna cewa abin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗa ba daidai ba ne. Hasali kalma ce mai nauyi wanda mata ta iya fitar da shi ga addinin Musulunci. Idan aka bar shi akan wannan fahimta ya ci gaba da yaɗa ta, zai ci gaba da janye hankulan mutane ta da akan rashin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku ga bidiyon takardar musammacin da aka tura shi Dr. Idris Abdulaziz ɗin, da irin bayanan da yake nuna na ganin na nuna cewa shi ya yi murna, ya yi farin ciki ƙwarai da wannan zama da za a yi na muƙabala tare da shi, insha Allah.
Muƙabala ta tabbata. Bari in karanta muku abin da ke ciki, ku bari in karanta muku. Ka ɗauka a kyamara? Abun nema ya samu. Abun nema ya samu. Abun nema ya samu. Wa an yuhsharan nasu duha inna maw'idakum
Inna maw'idakum as-subh.
A a a a a a a inna maw'idakum yawmaz zinati wa an yuhsharan nasu duha.
Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha.
Karfe 10 haka aka saka a jiki. Wa an yuhsharan nasu duha kenan, aka ce da hantsi ƙarfe 10. Barin karanta muku na ɗanyi wani tsokaci. Aka ce Bauchi State Sharia Commission, Hay'ati Shari'a al-Islamiyya Wilayatu Bauchi, wato da Larabci kenan. Aka ce a Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Bauchi, Bauchi State. Assalamu alaikum. To kun shiru mana. Special invitation, gayyata ta musamman. Special invitation, gayyata ta musamman. Special invitation. To ku tsaya ku ji, bari mu je asalin gundarin abin da aka rubuta. Wanda ya rubuta sunansa Ibrahim Musa Yasin for chairman. To ina jin shi ne sa hannu.
To da jin kila na nufin chairman ɗin nan na Shari'a Commission ne yadda nake ji. Ga abin da ya ce bayan ya ce special invitation. Sai ce, "I am under instruction to formally write and invite you to an interactive session, munakasha, for clarification over your utterances made during Ramadan tafsir session in which you said, kai na manzon Allah ma ba ma so taimakonsa karewanta kenan." Wato sun yi quoting ɗin magana ta ce. Shi ne ce, "Your kind response will go along with the generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faithful." Turancin ma gashi da yadda yake. To nan ni abin da abu ɗaya ne yake so ne a tsokaci da suka ce over, suna neman clarification, wato ƙarin bayani, over your utterances, wato maganganun da na yi kenan in fassara su da haka, made, wadda ka yi during Ramadan tafsir session, wato lokacin da a lokacin wannan Ramadan kenan, haka ne? To sai suka ce wai an gane, "Your kind response will go a long way to generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faith." To da suka ce tension da na haifar a tsakanin al'umma, wannan ƙarya ne. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu, amma ba tsakanin al'umma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka nan ba su yi adalci ba da suka ce an tada tension a tsakanin al'umman musulmi. Waye hankalin sai tashi?
Masha Allah, wannan shine takardar sammaci da gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi aka tura wa Dr. Idris Abdulaziz na zaman tsiye, zaman muƙabala da za a gudanar da shi game da wa'annan kalamai masu nauyi da aka ce da ya gaya wa manzanmu, annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu a nan Allah ya sa a yi wannan zama lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Allah Ubangiji ya sa mu damu da dukkan alkhairan da suke wannan cikin wannan wata na Ramadana, amin. Allah Ubangiji ya sa mu kasance duk rintsi, mu kasance tare da soyayyar annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.